الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 9 ga watan Ramadana, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1443, kuma muna 10 ga watan April ya 2022. Jiya mun tsaya kan aya ta 152 a cikin surata Ali Imrana, ma'ana za mu tashi kan aya ta 153. Da fata abubuwan da za mu faɗi da wanda za mu saurara, Allah sa su amfani mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ تسعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون.
Bayan da Allah ya ce wa laqad afa ankum, ya yafe maku gudun da kuka yi kuka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce istis'iduna, lokacin da kuke tserewa akan duwatsu, tunda Uhud din ai duwatsu ne a wurin. Wala talwuna ala ahadin, ba ku waigowa ma ku kalli kowaye. War rasulu yad'ukum fi ukhrakum, alhali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiran ku a cikin sauran ku da suka rage. Fa asabakum ghamman bi ghammin, sai Allah ya yi muku sakayya da bakin ciki akan bakin ciki. Da kai la tahzanu ala ma fatakum, domin kada ku yi bakin ciki akan abin da ya kubuce muku, wala ma asabakum, ko kuma abin da ya same ku. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah mai ba da labari ne da abin da kuke aikatawa. In ba ku manta ba, tun kwanaki na gaya muku cewa kusan duk ayoyin da na ƙarshen suratu Ali Imran suna magana kan menene? Yaƙin Uhud ne. Ko da ka ji an saki zancen, to za a je kuma a dawo, ana samun itiradi. Domin menene? Darussa da dama ne cikin wannan yaƙin. Akwai darussa da dama wanda dukkan mu dai mun riga mun ga cewa babban matsalar da aka samu dai ya saba manna Allah. Ya nuna mana cewa ko kai waye ka saba manna Allah ba za ka ji da daɗi ba. Tun daga zababbun halitta sahabban shi sun saba mai, kuma ba dukkansu ba, amma da bala'in ya faɗo kan wa ya faɗa? Kan kowa da kowa. Shi zaki cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da idan ta zo ba kan azzalimai kaɗai za ta faɗa ba, za ta game kowa da kowa ne. Sai dai Allah sarkin adalci ne, idan kai baka da laifi musiba ta faɗo wanda an suka jawo, to kai sai zaman to fara a gare ka. An gane karatu? Allah ce istus'iduna, lokacin da kuke tserewa a kan duwatsu, wala talwuna ala ahadin, don firgici ma ba ma mai wege a cikin ku, kowa ya kama gaban shi. Duk abin da zai kai ga sahabi ya gudu bai goma manzon Allah ba, kai bala'in ya kai bala'i.
Domin mantawa, akwai ran da Abu Ayyub al-Ansari ya salalo cikin dare ya zo gidan manzon Allah cikin dare. Manzon Allah ji motsin kafa cikin gida da dare, sai ya fito, sai ga Abu Ayyub. Abu Ayyub lafiya? Ya ce kalau. To wace ka shigo gidan da dare? Lokacin ana washe garin da manzon Allah ya aure Safiya ce. Safiya kuma san ba Yahudiya ce ai. Iyayen ta Yahudawa ne. Wajen fursuna, wajen menene, wata haƙi aka bata menene a matsayin fursuna. Sahabbai za su dinga rigima kanta, manzon Allah ya shaida. Sai ce ya Rasul, abin da ya sa da zo har na kwanta, sai na yi tunanin cewa Yahudawa fa shaƙiyan mutane ne, ga ɗiyar shugabansu a wajenka, suna iya lallaɓowa da dare su yi shagiya. Shi yasa na zo na laɓe a nan wurin, ko da sun lallaɓo ka a kai gare ka, mu sai mu buga da su. Ka ji wa shi ya bar nashi iyalin, ya bar nashi baccin, ba a sa shi ba, dan dai kawai kare manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To irin masu wannan ɗabi'a ɗin su ne kuma sai a zo yaƙi kuma har su gudu ba su ma wai ko manzon Allah ɗin. Ka san bala'in ya kai bala'i. Shine Allah ya ce war rasul yad'ukum, wannan wawul arj, wawul hal ake ce da larabci. Alhali manzon Allah yana kiran ku fi ukhrakum, a cikin sauran ƴan uwanku, yana cewa ilayya ibadallah inni rasulullah man karrafa lahu aljanna. Ya bayan Allah ku togare ni, ni manzon Allah ne, duk wanda ya dawo na mai alƙawarin aljanna. Haka manzon Allah dinga kira, ku taho ya bayan Allah, ni manzon Allah ne, duk wanda ya dawo akwai alƙawarin aljanna. Allah ya ce fa asabakum gamman bi gammin, Allah sai muku sakayyar bakin ciki da bakin ciki, aka linka muku bakin ciki guda biyu. Na farko dai ga bakin cikin cewa an kashe muku yan uwa. Na'am. Na biyu ga bakin cikin labari ya yaɗu ce an kashe manzon Allah. Ashe kenan wani lokaci idan abin bakin ciki ya faru, to kan wani laifin da kai ne. Kisa ce fa asaba, ai as-sawab, me sawab? Sakayya ce sawab ai. Sai muku sakayya bakin ciki akan bakin ciki. Likai la tahzanu ala ma fatakum. Ana muku wannan bayani ne domin kada ku yi bakin ciki abin da ya kubuce muku na nasara, ba ku samu nasara ba. Wala ma asabakum, ko abin da ya same ku na an kashe wa'ansu, an ji wa'ansu rauni. Wallahu khabirun ma ta'malun, duk abin da ke aikatawa Allah ya san shi, yana da labarinsa. Na'am.
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم.
Allah ya ce thumma anzala alaikum, bayan nan sai Allah ya saukar gare ku min ba'dil ghammi, bayan bakin ciki din sai ya saukar da amanatan, aminci, nu'asan, gyangyaɗi, yagsha ta'ifatan minkum, na lulluɓe wa'ansu a cikin ku, wa ta'ifatun, wa'ansu jama'a kuma kad ahammatuhum anfusuhum, rayukansu sun dame su, sun wahalar da su, yazunnuna billahi ghayra alhaq, suna wa Allah zato wanda ba zato na gaskiya ba, zannal jahiliya, zato irin na maguzanci. Yaquluna, suna cewa hal lana min al'amri min shay'in, ai ba wani abin da muke da shi na lamari. Qul, ka ce innal amra kullahu lillah, lamari a dukkan sa na Allah ne. Yakfuna fi anfusihim ma la yubduna lak, suna boyewa a cikin rayukansu abin da ba su bayyana maka ya rasulullah. Yaquluna, suna cewa law kana lana min al-amri shay'un, ai da muna da wani abu cikin lamurra, ma qutilna hauna, da ba dinga kakkashe mu a nan ba. Wal ka ce law kuntum fi buyutikum, ko da kun kasance a cikin gidajenku ne, labaraza allazina kutiba alaihim alqatl ila madaji'ihim, waɗanda aka hukunta kisa a kansu sai sun fito zuwa inda za ka kashe su. Wal yabtali Allahu ma fi sudurikum, wannan ya faru ne domin Allah ya jarraba abin da ke cikin kirazanku. Wal yumashsa ma fi qulubikum, ya tsarkake abin da ke cikin zukatanku. Wallahu alimun bi dhati sudur, Allah shine masani da abin da ke cikin kiraza. Kaga Allah subhanahu wataala rahama ya gare shi. Mutanen mu suka karin magana suna cewa ba yadda za a yi Allah bai baka mafita ba. Duk wata matsala ka shiga ce za Allah baka mafita, sai dai ko ka gane ka gode, ko ya gane wa kai godiya, amma sai Allah ba da mafita. Ana cikin wannan wahala na yaƙin Uhudu, Allah ce summa anzala alaikum min ba'dil ghammi, bayan wannan bakin ciki da damuwa aka dawo, sai Allah ya saka muku da amanatan, aminci da kwanciyar hankali, nu'asan, hawa suna gengedi. Jama'a, wanda ke cikin tsoro na gengedi? Gengedi alamar me? Alamar natsuwa da kwanciyar hankali ne. Talha ibn Ubaidillah ya ce wallahi da ƙarshe a Uhud ɗin nan ina riƙe da takobi, ina faɗuwa ina gengedi, ba na ka samu kwanciyar hankali. Sai takobin ya faɗi sai in ɗauka, sai kuma gengedi kuma sai ya faɗi. Don Allah ya sanya musu natsuwa bayan firgici. Da ka samu firgici bayan natsuwa, gara ka samu natsuwa bayan firgici. Na da karatu? Da Najeriya cikin natsuwa ke, yanzu ba a ce firgici. Allah kawar kashin lamarin. Amma da ce da firgicin aka yi aka samu natsuwa, shikenan, ko aka da shi kwance. To Allah ya saka masa da aminci, wanda gingidan nan ya ga sha ta'ifatan minkum, ya lulluɓe wa asu jama'a cikin ku. Ana nufin jama'a duka sahabban mu'minan, dukkan su sai suka yi gingidi. Wa ta'ifatun, wa asu kuma cikin ku, kad ahammatum anfusuhum, rayukansu sun dame sun fitire su, su ne munafikai. A ranar Uhud duk wanda ya gingiri mumini ne, duk wanda bai gingiri ba munafiki ne. Kaji fa Allah kuwa dan a iya warewa gane waye waye. Zubair bin Awwam ɗaya da cikin aljanna nan guda 10 ya ce wallahi ina gengedi, ina da na farka kuma sai hangi su munafikan ba su gengedin, har ina ji suna yan kuskus tsakaninsu.
An fashe wannan karatu, Allah mun gode ma. Wato ba abin da Allah bai iya ba. Yanzu yadda bikin masallacin ne sai Allah ce to duk mumini bacci ya ɗauki, duk munafiki ya kasa bacci. Kaga ai to nusuli ya tabbata. A ce da ka taru a nan, duk wanda zo sata waya ya miƙe ya kasa zama. A ce malam zauna, ce wallahi ban yi zama ne. A ce to ya zo sata waya ne. Kaga ai tashin hankali ya faru. Allah ya sauke. Shi za ka ga Allah ya ƙyale ya ƙyale ne kawai, ba ai bai da yadda zai da mutane ba. Allah ce ya nuna billahi, su munafikai suna wa Allah mummunan zato gairar haƙi, ba zato na gaskiya ba. Zannar jahiliya, zato da maguzanci. Me mummunan zaton su? Wai suna zaton Allah ba zai taimaki manzon Allah ba. Ai an riga an gama da Muhammadu, ai an kashe shi kenan, addinin kuma ma ya huta. Suna zaton kenan. Wai da manzon Allah ya mutu, ai addinin ma ko ya huta, ba za ma ƙara addinin ba, sauran a damu mutane. Ba san cewa addini na Allah ba ne ba. Ko Muhammadu na da rai ko bai da rai, addinin zai ɗaukaka. An wuce nan karatu? Haka ba mu ne yanzu, ko ka tallafa wa addinin ya sama, kai ba ka yi sama, ko ka ki tallafawa ka zauna addinin da sai ya sama. To sun waya yanzu daga nan da aka yi karatu a Marka zuwa yau, in ka ji abubuwan da suka shigo ba suka mamaki ba? Suka mamaki. Ba wani ya turo ma duban sun gaba akan kuma ɗalibin majalisi ne. Shiga ta mala ai ban nan ban san an tare ce to a turo akan sai ga 50,000. Ban da wani wanda ba da generator, yanzu an samu lista, an samu generator kuma. Wasu suna nan tahi. To a lokacin da kila ka kana ta Allah wani wallahi wani Allah ka buji bi, to shikenan zo na kai. Allah zai kawo masu yi. Allah saboda ya ce. Allah ya ce yaquluna hallana min al-amri min shay'in. Sai munafikai suna cewa hayo mu ba mu da wani lamari, ba mu da bakin faɗi. Ka san da za a fito da manzo Allah ya yi shawara, Abdullahi bin Ubay bin Salul ba ya ba da shawara kana hito ba, aka hito. To shi ne kuma na shawara, to mutun da mu ba komai ba ne ba, ba mu san mu faɗi ba. Aka yana an ga irin ta ai mun faɗi. Shine hallana min al-amri min shay'in. Ai shi kenan musu ba mu isa ba, ai shi kenan ma an gani. Yaquluna law kana lana min al-amri binana shay'un ma qutilna hauna. Suna cewa da a ce muna da bakin magana ne, ai da ba ka kashe wa nan wurin ba. Ka ji matsayaci bai faje ba, ko ya je ne ba a hanya ya koma da mutane 300 ba, amma kuma yana ta complain kuma. Ai tsallake yawa. Qul inna amra aka ne, qul inna al-amra kulluhu lillah. Ka ce lamari dukkan na Allah ne. Ai dama ko ku ce kuna da bakin magana, ko ce ba ku da shi, ko shi man na Allah lamarin ba nashi ba ne ba. Da ya nemi shawara aka ce a fita, ya fitan, ai ya fita ne da yardan Allah. Da Allah bai yarda ba, kuma ba da shawara Allah shi to bai yarda kai ta ba. Lamara kullahu lillah, na Allah ne. Yakhfuna fi anfusihim ma la yubduna laka. Suna boyewa a cikin rayukansu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abin da ba su bayyana ma. An fahimci wannan? Abinda suke bayyana daban, abin da suke cin rayukansu kuma daban. Dama wannan shine sifar munafiki. Munafiki dama aboki ne a baki, Annabi Musa ne a baki, amma kuma ya zuciya fara da zuciya. An fahimci wannan? Allah ya sauke. Allah ce bai ne eh yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hauna. Yau da muna da bakin magana da an ɗauke wani abu, ai da ba ka kashe ba dan wurin ba. Ko ka ce masu law kuntum fi buyutikum, ko da kuna cikin gidajen ku ne, la baraza alladhina kutiba alaihim qatl la madaji'ihim. Waɗanda Allah ya riga ya rubuta cewa za a kashe saran nan sai sun fito ila madaji'ihim, za a kashe su. An gane karatu? Wato ita mutuwa mukaddara ce, kuma inda aka ce za ka mutu sai ka je can. Yanzu wani tun da yake bai taɓa zuwa Birnin Gwari ba, haka ne ko? Wani kai bai taɓa wuce ɗan dima ba. To amma idan Allah ya kaddara a Birnin Gwari zai mutu, ran da zai mutu sai ce kai ni na Birnin Gwari, ce lahiya ce za ni yawon ganin gari. A ce Birnin Gwari, ce yi za ne ba ka da hankali ne, sai ce a umaitu wa kal alallahi.
Kuma sai ya je. Ta shi kenan ita mutuwa taka nan bai maganin ta. Amma dai taka zan dai kada mutu. Bari na gasha magani kada mutu da wuri. Da kada banza ce. Ɗan shekaran ka cimma shekaran sai ka mutu. Mutum bai wuce kwanakansa. Akwai ganganci jama'a. Ganganci daban, yadda da kaddara daban. Yanzu an tashi nan ya gaji sun ba da hannu. Masu motocin da buhu buhu sai ka fada tsakiyar titi ka ce bari za in Allah ce zan mutu ya zan mutu ne, in ba ce zan rayu zan rayu ne. Wannan mai sunanka? Wala tulqu bi aydikum. Wannan ganganci kenan. Ko mutum ya ɗauki fiya fiya ya karanta ayatul kursiyu, a ga sai kun kwari kawai shi ya kai sha haba ayyuhal hayyul qayyum. Wannan ba shakka in kwanan shi su kare ba, ba zai fito ba, amma zai ci wuya kuma kan mare ba. Allah ya sauke. To shine Allah ya ce wal yabtali Allahu ma fi sudurikum. Abin da ya faru ya faru ne domin Allah ya jarraba abu da shin zukatanku na imani, a gane su waye masu gaske imani. An ci wuya Uhudu, in an ci a fitowa za su je kuma za su je ba. An gane karatun? Wal yumahisa ma fi qulubikum, kuma Allah ya tsarkake abin da ke cikin zukatanku. In ba ku manta ba, wannan ya faru a yaƙin Ahzab. Yakin Ahzab ai wata ɗaya ya kai a wajen garin Madina, ba wanda ya bacci girki da manzon Allah, kuma cikin sanyi irin na Madina aka ci wuyan gaske, ko ba yaƙin ba. Maradallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu al-mu'minina al-qitala wa kana Allahu. Allah ya kori kafiran, amma an ci wuya. Ana dawowa Madina da hantsi, ran aka dawo, manzo Allah kawo mai ruwa yana wanke jikinsa don kura, sai ga Jibrilu sai shigo. Muhammadu me kake? Ce wanke jiki yake. Ce a ka aje makamai, mu mala'iku mu aje makaman mu ba. Allah ya ce in ga ma da kai da mu'minai a tebani Qurayza. Bayan wata ɗaya ba gari, an dawo yanzu nan a bari ma dan koda bace rana ne, an ce a tebani Qurayza. Manzo Allah ce ai shela, man kana sami'an muti'an fala yusalliyanna al-asra illa fi bani Qurayza. Duk wanda ke jin umarnin Allah da na manzon Allah kuma yana biyayya, kada ya kuskure ya sallar asar yau sai an gobe bani Qurayza. Inda kai ne shahaba Allah ce fata kullu masa zatun mun kwana 30 wajen gari kuma ai na yi masa zatun gaskiya, so Allah dai na gani Allah mun tuba. Haka wannan zai nan wannan ina ko wani ce shi amma ga manzon Allah ba sa din shi da gado ne ya taso, zama sun gada taso, amma da ke zababbu ne rige-rige suke bari ƙwarai zalim suka kai hanya la'asar tar suke su ba su kai bari ƙwarai zalim ba. Aka ce a za a yi sallah don bin bani su ce a'a, an ce duk mai jin umarnin Allah da na manzon Allah sai ya kai bari ƙwarai zai sallah la'asar. Kuma can ba wasa za a je ba, ba kuɗi za a ja ba, wani wata dagace kuma. Wasu suka ce eh an faɗi haka ne don mu yi sauyin mu je, amma ita sallah ai karar Allah mu'min kitaban mabuta. Yace to za ku sallah ko za ku sallah, mu dai mu wuce sai mu isa can. Wani yan faɗa cikawa ne tun manzo Allah ya faɗi, to mu go muka sani ba mu san kon ba. Suka wuce ba su yi saboda ƙurara ba sai lokacin lasar ta wuce sannan suka yi sallar lasar. Waɗannan kuma suka tsaya suka yi sallar lasar akan lokaci. Manzo Allah ya so, ya Rasulullah, eh kaga wadancan sun za su yi sallah, kuma ka ce kar mu sallah sai mun je mu Qurayza, su ga masallata. An mutu da karatu da wanda suka za su ke sallah a hanya din da suka kai cin ma manzo Allah ce ya laifi cikin su, dan duk sun fassara zancen manzo Allah ne. Amma su ake kan daidai wanda suka za su ke sallah. A mutum nan domin da mutum ya ji tahadi ya kuskure ba a bashi zunubi sai da bashi lada, in ko ya dace sai a bashi lada linki biyu. Allah ya samu dace. Allah ce wallahu alimu bi zati sudur. Allah masani ne game da cikin zukatan mutane. A kyautata niyya jama'a, a kyautata niyya. Ana jaddada muku a san ikhlasi cikin ayyuka.
Komai za a yi a idan Allah, ba neman suna, ba neman matsayi, ba neman a ce ka iya. Duk wannan aikin banza ne, rusa ma aiki zai. Za je musabaka, ka je da niyyar za ka yi ne don kyautata fahimta alkur'ani, ba don ka ciwo mashin ba ko ka ciwo mota. In ka je ka ciwo mashin shikenan, lada ko ɗaya babu gobe alƙiyama gaban Allah, ban ma azaba ma Allah zai ma tun da niyya kenan. Amma ka je ne don kyautata alkur'ani mai girma, don nuna mu'jiza alkur'ani wa ya sa, to masha Allah, ko jirgin sama kai ci, nurun ala nurin ne. Ga jirgin sama kana hawa aljanna kuma na jarata. Amma shan na karatu rashin ikhlasi zai ga cewa yana da kima tsakanin liman wani da liman wani, wai ba su shiri. To me ya hada liman da liman? Na rashin ikhlasi ne. In ka ce ban iya, ban da gunna ko, to ai sai sauka ban ma ka bai gunna ka ci gaba da yi, sai me kai ta gunnan ka. Ai abin ma neman suna wani ba ni mai da Allah ne ko, to bai ban da gunna nan, to kai sa gunnan ta suna lafiya. Amma menene sun ce wai su sun gaji hasada ne su suwa malamai, wai ɗan wuta. A to gidan masu gaji hasada, gidan manzon Allah, gidan sahabbai. A shaidan ne ya raba musu, ya yi talla ya talla, har mata ba su ba. Sai ya samu iska da su da malanta, sai suka saya suka biya. Wannan malamin na jahashin wancan malamin, wancan malamin na jahashin wancan malamin, na karɓa da yi. Bai ma akwai malami ma da ke saurari me kake cewa dan ya ma raddi. Dan lalacewa, tsabagen lalacewa. Me ya ce? To bari ya raddi. Wani kuma ya rasa abin da zai ce, to ai matsalar akwai karatu amma ba mandiki. Duk karatu akwai karatu amma bai da mandiki. Yana so ka wani malamin dan washi kenan, wai ba mandiki. To wani annabi aka turo da mandiki? Akwai wannan. Allah ya sauke. Na'am. Shikenan, ka ji bawan Allah, limami ne aka ce bai iya ba, sai ban limancin, sai kuma share masallaci. Ah, to shi kenan ba. Kuma ka ji na ce ba Allah, in ba sa aka ba sai ya riƙa limami shiga aljanna, in ba wani ko Allah ba. Share masallacin da manzo Allah dinga faɗa akan mai share masallaci ta mutu ba zan gane ba. Su suna ganin ba wata bace ba, share masallaci take ita asuwa. Ya zo bai ganin ta ba, ce ai ta mutu, ce da ta yo ba ku ga man kana bacci, ce to baccin me? To mu je ku kare kabarinta. Ba wanda ya taba zuwa yawa sallah kabari sai ita. Share masallaci da kuka raina kuma shi kenan ba. Allah ya sauke. Wannan aya a Qur'ani su biyu ne ke da wani abu a cikin su wanda duk sauran ayoyi masu da shi. Me ke gare ta? Rufu ijaiya. Harufan larabci gaba ɗaya 28 akwai sunan ciki. Da ita da wace ce? Da Muhammadu Rasulullah. To in ba Qur'ani ba, yanzu bari kai a matsayinka da ɗan boko, bari in baka je ka rubuta abin nan shahi biyu, ka sa man duk alphabet menene turanci a cikin magani daga A zuwa Z. Ko poem za ka rubuta ba, je ka rubuta poem. In ma essay ne, je ka rubuto mu gani yadda daga A zuwa Z duk za su shiga ciki mu gani in zai yiwu. Amma Qur'ani aya ɗaya tun daga alifin zuwa yawon akwai a ciki. Allah ka saba da shi. Allah ce innal ladhina tawallaw minkum, wanda suka juya a cikin ku, yawmal taqal jama'an, ranar da jama'a biyu suka haɗu, haka ne ko? Innama stazalahum shaytan, to ka sani dai shaydan ne ya zamar da su, bi ba'di ma kasabu, tare da sashi abin da suka aikata. Wala qad afa Allahu anhum, tabbas Allah ya yafe musu.
Kaga da jigo kaga canja wala kad afallahu ankum ya famu ko? To nan kuma tun da sun za a yi iska masu biyawa baya shi, to wai kai na wanka ne wala kad afallahu anhum, Allah ya yafe musu. Inna Allah ghafurun halim, Allah mai gafara ne, mai haƙuri ne. Allah ce innal ladhina tawallaw minkum, wanda suka juya baya cikin ku, yawma taqal jama'a, ran da jama'a biyu suka haɗu, jama'a manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ainihin jama'a kafirai, innama stadalahum ash-shaytanu. Wato Allah na barata da su ne wa Allah na gaba dalilin da yasa suka haka. Allah ce ba da gangan suka yi ba, shedan ne ya zamar da su. Eh, kai makiyin su ba ai sun gudu sun bin mana Allah. To kai kakanka ina yaje shi? Shi bai ma je ba balle guduwa. Su sun ma je. To shine Allah ya ce to da suka gudun ai ba da gangan ba ne, inna mastazalahum ash-shaytanu, shaytan ne zamar da su. Waye shaytan bai zamar da shi? Annabi Adamu ma da matar shi ya ce fa azallahum ash-shaytanu, ko ba kace ba fa azallahum ash-shaytanu arha ko? To in zai iya zamar da Annabi Adamu ma da matar shi, to waye ya sabai kuma? To shaytan ne ya zamar da su bi ba'dhi ma kasabu, tare da sashi abin da suka yi na ne saba manzon Allah. To ko ba menene dai, walaqad afallahu anhu, tabbas ko shakka babu Allah ya yafe musu. Ayyo, wani sai ya mutu da kuka kuma da bakin ciki kuma shi bai sa ce radiyallahu anhu. To Allah ya ce afallahu anhu, na yahe musu, na yadda da su. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim. Ba shi kenan ba? Kai labarin kanzon kurege mene ake cewa aka ne kurege kaji a bakin wani wanda bai ma san addinin ba, ya saba alkyabba ya buga da wani katon rawani ya mata tsiniya, ai sun gudu, ai sun ki manzo. To shi Allah ya ce to shi ogan naka bai nan lokacin, to ni Allah fa'alima ma fi qulubihim, ni na san yadda zukatansu suke, fa anzala sakinata alaihim, sai na su musu da ƙarin imani. Jama'a suna da imani, sai na ƙara musu imani da na sai da zuciya ta yi. Ogan ka ba nan ya ƙarya bai laye aka dinga tura shi a cikin gura guwa ya ji bai tashi, amma ana zuwa ƙasar Turai sai ya miƙe ko ba ba kaga akwai shaka, akwai shaka aka tura shi, aka kai shi filin jirgi, ana tura shi ana zaka ko ya kusan mutuwa, wai ya kusan kashe shi, ashe ƙarya ne. Ana sauka wace ƙasa ce ma India, sai ka sha mi'i yana saka hannu da mutane. A sai na ya kallon to kuma da kai zo, kuma da kai zo. To sahabi ne zai ba hali aka ce bai lahiya. Ina sahabin da za a buge shi a wajen jihadi yana cikin lumfashin ƙarshe ya dinga tambaya cewa ya manzon Allah yake, yana lumfashin ƙarshe wa sai ya manzon Allah yake, ya ce Allah ya lace, to alhamdulillah. Sai ya ji da manzon Allah yake sannan sai cika da imani. Allah saboda shi sai Allah ya ce inna Allah ghafurun halim, Allah mai gafara ne mai haƙuri ne. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma su imani, Allah sa da mu cikin su. La takunu, kada ku zamanto, kallazina kafaru, kamar wanda suka kafirta. Wa qalu li ikhwanihim, suke ga wa ƴan uwansu, idza darabu fil ardi, idan suka tafiya bayan ƙasa, aw kanu guzzan, ko sun je yaƙi, sai su dinga cewa law kanu indana, ai da suna wajen mu ne, ma matu, da ba su mutu ba, wa ma qutilu, da ba kashe su ba. Li yaj'al Allahu dhalika hasratan fi qulubihim, na Allah ya sanya wannan ya zamanto nadama a cikin zukatansu. Wallahu yuhyi wa yumitu, ai Allah shike rayawa shike kashewa. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah mai gani ne ga abin da kuke aikatawa. Allah na jan kunnen mu a nan wurin, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma su imani, la takunu kal ladina kafaru, kafa ku zamanto kaman kafirai munafikai. An gane? Kada ya koyi da kafirai, kada ya koyi da munafikai. Me ɗabi'a kafirai da munafikai shine su hana mutane taimaka addinin Allah. An gane? Eh. Wa qalu li ikhwanihim, suke cewa ƴan uwansu, idza darabu fil ardi, in suka yi tafiya bayan ƙasa ko don kasuwanci ko makamancin wannan, sai suka mutu, aw kanu guzzan, ko sun je yaƙi ne wajen jihadi aka kashe su, sai su cewa law kanu indana, da sun da gida, ma matu, da su mutu ba, wa ma qutilu, da ba kashe su ba. Kaga nan ta kenan, muna ta gaya muku, ku ne kullum gaba gaba, to ga fitilar ta wajen hada muku, ba ka kishe ba? Eh, ku ne kullum masu addini, to ga yaran ta nan. Da kun tsaya kun bi iyaye da kakanni ne, da kun bi gargajiya da aka taso lami lafiya, uwa ɗaya uba ɗaya, hankali kwance. Ya da shi hankali tashin nan, a ya hankali kwance ta wuta, eh, ta da shi hankali tashi. An za ta aljanna, to hankali ya daɗe bai tashi ba, ya fashe ma in zai fashe, inda za ta aljanna. Allah ya ce menene? Liyaj'al Allahu dhalika hasratan fi menene fi qulubihim, domin Allah ya sanya wannan ya zamanto nadama da bakin ciki a cikin zukatansu. Ashe idan mutum na addinin Allah yake so ake kai menene? Ka karfafe shi. An gane? Ka karfafe shi, tallafa mai, mara mai baya, a ciman nasara, a faɗi tare, a tashi tare. In aka faɗi a mutu kenan ko? To sai a tashi tare a shiga aljanna. Sai mai kuma? Na'am, Allah ka samu dace. Allah ce wallahu yuhyi wa yumiit. Ai Allah ke raya shi ke kashewa. In ya ga dama kana gida sai ya kashe ka, wanda ya je yaƙin kuma sai ya raya shi. Ko ba yi ne? To so nawa mara lafiya zai warke, mai jinya ya mutu? Ko ba shayi ba? Ba shayi. So nawa da mu zai mutu ya bar iyayen shi? In ko tsarin mutum ne ya kamata ya ce iyayen sun wuce tunda sun sha miya. Na taɓa zuwa wani tsoho taziyar da shi da ya rasu. Ce malam, na ce na wallahi ne da na saka za a yi da sai ce Allah ne ya ɗauke da shi ya bashi. To ba ka yi haƙuri, shi Allah ba ruwan da cewa bai daɗe ba. Eh, ai ya san da kai baka. Shi lokacin shi ne ya cimma lokacin shi. Shi yana ganin yanzu ke tasowa, yanzu na fara abubuwa da an bashi. Kaga iyaye, ka san iyaye yadda suke. Eh, mahaifinka za su yadda su mutu su baka, haka ma suke so. Amma kai da za ta tambaye ka da kai ka mutu su mutu, sai ce to abin da sai ya shawara. Allah ya sauyi. Eh, sai ce ai sun wani fara bisu su ce wani ma ce wallahi riƙe an samu rana. Eh, kaga in mutum yanzu kaga bayar cikin damuwa, idan bayar cikin damuwa. Allah ya sauke. Ita mutane san yi ta ko ba jima. Aina ma takunu walau kuntum fi burujin, duk inda kuke sai mutane suke ku. Allah ya ce wallahu ma ta'maluna basir, Allah na kalla abin da kuke aikatawa. Wala to a lokacin da suke cewa da suna tare da mu da ba su mutu ba, Wai kafin su ta yaƙin ne ko ba su ta yaƙin suke faɗa haka nan? Eh? Ka ba tafi ne. فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم وقالوا مين kajo tun za a ta yi da su ce an la tanfiru fil harri, ana wannan ubana nan ko a tafi, ai a bari sai Allah ya da damina, ranar ma sai ta kashe mutum. Ai ashe kafin a tafi suke faɗi haka nan. Har Allah ya ce qul naru jahannama ashaddu harran law kanu. Allah ka samu dace. Allah ce wala in qutiltum fi sabilillah, da za a kashe ku wajen ɗauka addinin Allah, aw mutum ko ma ku mutu, la maghfiratun min Allah wa rahmatun, ai samun gafara da ramar Allah khairun, ita ce mafi alkhairi min ma yajma'un, daga abin da 'yan duniya ke tarawa. Na'am, ka samu gafara Allah, ka samu rahamarsa, to ina wanka da an tara wani abu? Shi wanda ya tara wata nima ba tawowa zai ba, kuma abin da ya tara din ma ina amfanin sa? Ina amfanin sa idan babu yaddan Allah? Ka san zai ce to ku kullun karatu, ku yi karatu da sahi, ku yi daddare, to yaushe ma kuka tara wani abu? Mu yaushe ma mutum ya zama wani abu? Eh, haka wani zai ce ma ha shi karatu nan ma dai ya kamata ko da dai so ɗaya ne a sati a dinga yi. Kaga shi kenan suka samu ka tara wani abu. Ita duniya hawa ba za ta jira ka ba. Oh, lahira kuma ba. Idan ba ka da lokacin neman lahira dan kana neman duniya, to yaushe za ka nemi lahira? Kuma dan me aka halice ka? Dan neman duniya ko dan neman komawa lafiya? Ku bani amsa. Cewa yau ma khalaqtu jinna wal insa illa lid dunya liyabudun, duk su bauta mani ne. Rayuwar baki dai dan bautan Allah ne. Ka nemi kuɗi, ka yi kaza, ka yi kaza, wannan kamar tsani ne. An fice nan ne neman tafiya lami lafiya din tsani ne wannan, ba shi ne hadafin ba. Hadafin shi ne addinin. Tashi al-mu'min ya'kul liya'ish wal kafir ya'ish liya'kul. Mumini shi yana cin abinci ne don ya samu ya rayu ya bauta wa Allah. Shi ko kafiri yana rayuwar ne don ya ci. Kaga da bambancin? Shi hadafin rayuwar kawai shi ne a ci, a ci daɗi, a more. To ya kasa gane cewa thumma innakum ba'da zalika, ka gama cin daɗin, ka gama morewan, ka kai darakta, ka kai gwamna, ka kai shugaban ƙasa. March 2023 sai ka me? Ku yi shiru. Sai ka sauka. Kana ji kana gani za su yi ka. Za ce kuma shan gehe. Yanzu gwamna zai zo nana. Jiya kuma kai da gwamnan fa. Jiya nan na kai da sace ba no, nan za ka zo nan. Nan wani His Excellency ne. Kana ji kana gani ba. In za a je wajen rantsarwar za a je ba da rakiya. Na in za a dawo ba rakiya kuma. Sai ka dawo da abokanka. Shi kenan ya sallama kuma shi kenan kana ji kana gani. Sai ka za ka ci waye karatu da shi an gama da kai, an gama yayin ka kuma. Yanzu ce the ex governor of kaza. Eh, ba ya sa ce the governor ba kuma yanzu, a haramun ne a ce ba the governor kuma yanzu. Sai a ce ex governor, ex president. Tun kana da rai ka mutu ex. Kuma ka sa lissafin bature ba. Da an je ex ba kusa karewa. Don daga ex sai y. Duniya ke na majama. Amma wani riƙe ta bil haƙƙi malam kuma da gaske. Ta ai muna neman duniya. Ai shi kenan ku dai ku ne yayi wannan mu. Bawan Allah, riƙe addini bai hana ka samu duniya da lahira. Sai na kuma bai riƙe addini ba. Akwai kaya kasa ko babu? Abdurrahman bin Auf fa. Eh? Akwai kaya ko babu? Tun jin ma malam. Ga bayan Allah na ba su kirgwa. Ga addini Allah kuma ba su duniya. Balle ma ta duniya shegiya in ta ma gane cewa ka liƙe mata wahala da ka riƙe yi. Wallahi shegiya shekara kalanta nan. In ka ta ka matsu sai dan gwagwata ka.
Kai ta wahala, kai ta wahala, duka gode ko ka same ta ba. Sahabbai da suka mata saki 100 ba dawa ta tana bin su ba? Wallahi dawa ta tana bin su. Inda akwai jiragen sama lokacin, wallahi ko da sahabi sai su jirgin sama ya hau. Yadda duniya ta samu ba an gama cin wahala, suka banza da ita, sai ga ta biyo su, kuma tana biyo su da suna ɗiba suna ba jama'a. Eh, mu ne ta biyo mu suka dinga ɗiba, kana ɓoyewa, kana ɓoyewa. Ta jima wani mara ta akulun wata nuna mara taskunun. Kuna tara wanda ba za ku iya cinyewa ba, kuna gina wanda ba za ku iya zaman shi ba. Ina fa'ida wannan? Allah ya sauwaƙe. Kai da ganin shirin wani gidan, ka san ba magana za ta yi kwanan nan. Wani shirin da ake a wani gidan, yadda ake dankara gidan, a in ka shiga ciki irin alatun duniya da ke ciki, ka san ba lissafin cewa sun mai nufin ba da zalika laimatun babu shi a ciki. Ba san gama ba. Duniya ce aka ɗore mata gindi, aka shirya mata zama, ana nara na zace ta kutawo da shi. Allah ya sauwaye. Allah ya ce wala in mutum, da za ku mutu, aw qultu, ko a kashe su, ko a kashe ku, la ila Allah tusharun, ga Allah ne za ta da ku. Allah sa mu cika da kyau da imani. Za mu zaka nan insha Allah ta'ala, da Allah kai mu gobe kuma sai mu ci gaba. Allah ya sa. Wannan ta ce, malam, ina bar addu'a, haihuwa ce zan yi, an ce sai an yi mini aiki, har mun shiga ɗakin CS ɗin kuma aka ce an fasa, mu dawo nan da sati 2 za mu aikin. To malam, na Allah ina bar addu'a, Allah ya bani ikon haihuwa ta da kaina da duk sauran yan uwa masu ciki. Allah raba mu da shi lafiya. Muna fata Allah raba lafiya. Ya Allah ya yassara. A yau ta karanta thumma sabila yassara, ana roƙon Allah sai ga Allah ya yassara insha Allah. Malam, ni ne ya sha ruwa na ci dabino, in zan yi sallah ina jin zaƙin sha bakina, sannan kuma ne
Cewa in ya je to zai ya kuskura bakin shi ko zai sallah?
Idan ka ci dabino za ka yi sallah, kurkur bakinka. Ai ko kurkura din baka da jin wannan zaƙin. Da kuma shari'a ba ta ce ba komai akan wannan ba, an ɗauke dan la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Ka duba cikin askari, in kana sallah, ashe lazan da ka ci nama akwai wanda ya dan makale haka nan, kana cikin da nasara da mustaqim sai wuce, sallah ka tayi. A can nan sallah ka tayi, dan ba da gangan ka ciro ka cinye ba. Eh, ni ce nake zuwa masallacin juma'a, sai na ji an ce a gida ta fi lada, haka nan ne malam? Ƙwarai da gaske kuwa. Ƙwarai, sallah gida ga mace, kowace sallah ce ma in ba dai sallar idi ba, ya fi lada a gida. Sallar idi ne dai ya ce kowa ya tafi, har mai haila ma ta tafi. Ina neman addu'a gare ka da sauran majalisi, saboda akwai wasu jarabawowi da nake fuskanta, Allah ya bani ikon cinye su. To Allah ya taimaka. Ai kowa ke rayuwa akwai jarabawa tare da shi. Allah ba mu ikon cin jarabawa. Mutum ne ke azumi sai ya barci kuma ya yi mafarki har ya fitar da mani, to malam, azumin sa na nan ko ya? Azumin sa na nan daren daƙam, ya wanka kawai ci da azumin shi. Wannan me aka ce?
Cewa sai tana neman addu'a ne.
Na'am.
Wani ne yake neman auren.
To.
Yana da mata guda biyu.
Mata biyu, ita ce ta uku.
Ita ce ta uku.
Yayi.
Kuma bai da gidan kanshi.
Wai.
Kuma ba aiki ya kawo shi.
Aiki kawo shi garin. To.
To shi ne su kuma iyayenta gaskiya ba su san shi.
A gaskiya ne ba ban san shi.
Amma akwai su kuma wani saurayi wanda iyayen suke son ta suke so ya aure ta, ita kuma ba ta san shi. Shi kuma yana da abin duniya da haka yana da.
Ba wannan ba shi ne karatun ba.
Eh, shi ne ta ce to shi ne take neman addu'a da Allah ya zaɓa mata.
A ni ba addu'a zan bata ba, shawara zan bata. Wani ne ke neman aurenta, matan shi biyu, amma bai da gidan kanshi ba.
Kuma wannan ne
Ita ce za ta zama ta uku, amma ba gida.
To iyayenta ba su don wannan, nace ko ni ba ban so. Ai ko ta biyu za a yi da ke, ban goyi bayan ki aure shi bai da gidan kanshi ba, dan ba wannan larura a shari'a. Wahala ce kai ba dawowa. An fahimci wannan? Kuɗin da zai aure ki da shi je sai fili da shi. Ya ta ginawa hankali, ya gina dakuna uku biyu ya zo ya aure ki. Wannan shine. Wai kuma yayanta wani saurayi da suke so da yana da abin duniya, mu ba mu san wannan ba. Ba dole ki so wannan saurayin ba, inda kin ji ba ki son shi. An fahimci wannan? Ba dole ki so shi ba, amma dai wannan ba ban aure ba ne ba. An fahimci wannan karu? Ba abin aure ba ne ba, ko miskalar zarratin. In mutum ya ce zai baka taguwa, sai da ta wuyansa. Yanzu mutanen mu da iskanci irin wannan, sai ga mutum na mace huɗu bai da gidan kanshi ba, sai a ji ɗaya filin ƙwallo, ɗaya dutsen reme, ɗaya bagari, ɗaya jabiri. Ran da yake a jabiri, yaran filin ƙwallo da yaran bagari da yaran dutsen reme, wa ke kula da suran nan? Babu. An gane? Sun tashin iska. Ran da yake bagari, yaran jabiri wa ke kula da su? Babu. Kuma ran da aka koro ta bagari, ina zai kai ta? Sai da kuma gidansu. Ran da aka tada ta haya a bagari, ai ba inda zai sata, sai ta koma gidansu. Yanzu mata na nan da yawa gidajen iyayensu, su ba mata aure ba, su ba zaurawa ba, dan koro su a gidan haya. Idan mutum zai auren fari, ko da shago yake kwana ba shi. Domin dama ka'ida ta rayuwa kashi 70 ko 80 bisa ɗari mai auren fari dama bai da gida. Kuma ka'ida ta rayuwa, in ka tara mutum 10 masu gida a yau, to takwas da suka auren fari ba su da gida. Sai daga bayan Allah ba su. Sai da mutum zai auren fari ko bai da gida ba shi, amma zai ta biyu da diyarka. Ce na gida ce, to zan kama wani gida ne can locus 180,000, na iska ne, gyale shi. In 180,000 ya kare, ina samu wani kuɗin? Baiwa Allah, kada soyewa ya ɗauki hankalinki. Iyayenki sun gano abin da suka gano ne. Haka guzuma shi za a yi. Wai ka ji ma kuma, wai ba ɗan garin ba ne ba. Zuwa yi, ma'ana, da gari ya zafi, sai gudu ya bata. Allah gudu zai bata. To ba iyayen tana nan ba? Sai ta dawo da yara uku da ita wajen iyayen. Eh. To, kaji ko? Kaji an kawo masa yaro. Yanzu ba san da uban shi yake ba. An shi da Sokoto ne. To, Sokoto a ina? Ka gani? So a daina ganganci wajen magana a wani jama'a. Allah ya sauwaƙe. Eh. Malam ne ce na gama jini sai ba mu da ruwa har asuba, sai na ɗau azumi, sai da azahar muka samu ruwa, sai na yi wanka na salloli na. Malam na Allah azumi na ya yake? Azumi ki lafiya lau. Kin ma yi kuskure ai. Yau mai na kaiwa azahar. Ai buga taimama ki sallah asuba lokacin sallah asuba. An gane? Azumi kam wannan ai akwai azumi tunda babu hailan yanzu ai. Bai cikin sharadi cewa dole sai kin wanka tukun. Jinin na daukewa yanzu nan, saura minti 10 a fiji da ke to, kada ki da wanka. Ki bugi, na'am? Yawwa. Da bi sanwa. Ki kora ruwa bayan asuba ki wanka. A wacce nan karatu? Yawwa. Malam, tambaya ta akan kasuwanci ne. Ni ne nake harkar kaji. To idan nawa suka kare, nakan je in amso na wasu ba tare da na ba da ko sisi ba. Sai idan na amshi kuɗin sai na cire abin da na ɗora. To malam, abin da na ɗora kai akan farashin da aka bani, riba ce ko riba ce? A ya dogara ga yadda kuka yi wajen ansa din. In ka je wajen da zaka ansa ce to kaji na sun kare, zan sara wajen ka. Amince wannan? Eh, to ga nan yana 500 500. In ka sai da 5,000 5,000, sai ka cire 4,500 naka, sai ka mai 500 500. An gane? Amma da ka zo ka ce, na ka yi sadaka kaji, ce 1,000, to bari in sai dama. Na'am? To ko da ka sai dole za ka mai kuɗin. In ka dawo da kuɗi, in ya ga dama ya san ma ko da 300 ne na hawa mashin. In bai ga dama ba ya ba addu'a, ya ce Allah saka da alkhairi. Amma ce wannan? Allah ya sa mu dace.
Allah shirya da mu shi ne addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu minta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iyawa Allah ka iya mana, abinda ya fi ƙarfin mu Allah fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharrinta da hasadan mahasada da makirci masu makirci. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.